Allah madaukakin sarki godiya da ya bamu ikon dawowa don ci gaba da karatun hadisi wanda muka saba gabatarwa a kowane sati a cikin wannan masallaci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Kuma karatun hadisi muna yi shi ne a cikin littafi mai suna Riyadus Salihin. Sannan kuma idan ba a manta ba, muna cikin babi ne wanda ke magana akan silatul rahimi wa birrul walidain, wato babi da ke magana akan sadar da zumunci da kuma kyautata wa iyaye. Wanda hadisin da muka karanta na ƙarshe a cikin babin shine hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce ma mata: "Tasaddaqna ya ma'asharan nisa", wato ku sadaka ya ku taron mata, walau min huliyikun, ko da daga ainihin kayanku na ado, kayan wato kamar zinarinku, ko kuma in ce irin azurfa, ko kuma irin abin hannun da suka yi, ko ɗan kunne na zinari, to ko da da shi ne, kamar yadda wani hadisin ya nuna cewa ya gansu sun yawa a cikin wuta, saboda haka su yawaita sadaka. Har aka samu wata mata, ko kuma ce wasu mata suka zo suka ce wa mazajensu, suka zo wajen Annabi suna neman fatawa ko zai yiwu wannan sadakan su yi ga mazajensu, idan sun yi ga mazajensu ta yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ansa cewa eh, idan sun yi wannan sadaka ga mazajensu waɗanda suke fakirai kenan, ko wanda sun cancanci a masu sadaka, a ba su zakkan, to lahuma ajran, suna da lada biyu. Annabi ya ce ajrul qarabati wa ajrul sadaqa. Na farko za a ba su lada ta ainihin kusanci, wato sadar da zumuncin da suka yi tsakanin ita da mijinta, ta ainihin kyautata mashi, zai ji daɗin zama da ita, sannan kuma ga ladan sadaka. Wannan hadisin shine hadisi na ƙarshe da makaranta ba. Sai hadisi na gaba wanda yake cewa: wa an Abi Sufyan Sakhr bin Harb radiyallahu anhu fi hadithihi tawil fi qissati Hirqal, ko anna Hirqala qala li Abi Sufyan: famadha ya'murukum? Ina jin wannan hadisin kamar na ma koma ba ko? An koma ba. Na'am? Ah. Wa annabi. Ina jin nan kwana hadisi na yawa. Mun kwana hadisin da ke shine muka bar mu maimaita shi. Ko? An karanta shi, amma bari mu maimaita tun da na karanta. Ko? Ya hadisin sa akan shi ne ma muka kwana. Hadisin wanda nake karanta masa, anna Hirqala qala li Abi Sufyan, a lokacin da Hirqal wani Abu Sufyan ya je ƙasar shi, sai Hirqal ya ji labari, ya sa a kira shi, ko? Ya sa a kira shi don saboda me? Saboda ya ji labari daga bakinsa game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma Abu Sufyan a lokacin bai ma musulunta ba, kuma yana kyamar musuluncin nan, amma yana neman wace hanya zai bi ya ainihin soki Annabi. To ta yanayin yadda aka bullo mai da tambaya, shi yana jin kunyan ya ƙarya don saboda kada ya ɓata ma kanshi suna. To dole duk tambayoyin da aka yi mashi ya ta faɗan menene, ya ta faɗan gaskiya, har ya zo a lokacin da aka tambaye shi shin yana yaudara, ko yana yaudara, shine ce ba a tuhumarsa da yaudara, amma dai yanzu dai ga nan dai mun dai yi alƙawarin zaman lafiya da shi, ba mu sani ba shin zai cika alƙawari ko ba zai cika ba. Kaga dai kenan nan, to wannan damar da ya samu, wannan ƙofa ce kawai wadda shi yake ganin ƙofa ce wadda zai kai suka ga Annabi. Wato ba dai zai ce kai tsaye ba zai ce ya yi imanin cewa Annabi ba zai yaudare su ba. To shine iyayenku suke faɗa, Wato na maganar su Lata da Uzza ko na bautan da suke na gumaka, to ku bar su. Shirka da kuke duk ku bari irin kakannin. Wa ya'muruna bis salati, yana umurtar mu da mi sallah, wa sirki, kuma yana umurtar mu da mi gaskiya, wal afafi, da kamewa, wasilati, kuma yana umurtar mu da musadar da zumunci. To wannan wasilati din shine musabbabin kawo hadisin a cikin wannan babu. Kenan ashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun farkon manzanci sai yake umarni da a sadar da zumunci. Kenan wannan yana nuna mana sadar da zumunci babban al'amari ne. Saboda ka yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira da shi lokacin da yake kira akan tauhidi. Kaga lokacin yana Makka ko tauhidin kawai ake magana, amma tun a lokacin akwai maganar sadar da zumunci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sai hadisi na gaba wanda dama shi za mu tashi, shine yake cewa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innakum sataftahuna ardan yuzkaru fiha al-qiratu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin yana nuna mana Annabi Allah yana sanar da shi abin da mutane ba sani ba kafin abin ya faru. Abin gaibu ne, ba wanda ya san shi, amma Allah zai sanar da shi abin za a yi shi nan da shekaru masu zuwa. Amma saboda mu'jiza Allah ya bambanta shi da sauran mutane, sai Allah ya sanar da Annabi. Shine nan Annabi yake cewa innakum, lalle ku, yake ga wa sahabbai, sataftahuna ardan, za ku ci yaƙin wata ƙasa, wato za ku buɗe wata ƙasa, shine za ku ci su da yaƙi ko kuma da su ƙarƙashin musulunci. A wannan ƙasan yuzharu fi hal qiratu, ana faɗan, ana ambatan kalmar qirat a cikinta. An gane, a wannan garin ana kalmar qirat, ana amfani da shi. Qirat kuma wani ma'auni ne na zinari, an gane? Ba wai qiradi wannan irin na wanda muka sani na maganar lada ko inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya halarci sallan janaza ko yana da qiradi ɗaya, wanda ya raka ta yana da qiradi ɗaya. Aka tambaye shi ya ce mithlul jabalain ko al'azimain. To wannan qirad ɗin shi yana nufi wani ma'auni ne, juz'i na menene, na zinari, shine qirad ɗin. Kamar mu ma nan yanzu kenan da yake ana zinari nan, ai akwai kalmar da in ka zo nan zaka riƙa jin ta saboda akwai yan zinari garin ko zaka ringa jin ana amfani da kalmar percent, ko ka ji ana waya ko gram ko da sauransu, duk ma'aunai ne na menene, na zinari. To irin wannan kwatancin, to wannan kalmar qirat da yake suna ta'ammuli da shi, zaka ringa jin ana ambatansa. Shine Annabi yake ba su labarin cewa za a lokacin da za su buɗe wannan garin, wato za su ci shi da yaƙi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya cewa sataftahuna Misra, za ku buɗe Misra, ya ce ba arba ba, a wata riwaya ya amfani da kalmar Misra. An gane? Wa hiya arbun, Misra din kuma ita ce dai arbun, wato ƙasa da yake nufi, gari shine Misra ko arbun ma kuma. Wa hiya arbun yusamma fiha al-qiratu. To ita Misra ɗin nan wani gari ne wanda ake ambatan qirat a cikinsa. To me dalilin kawo wannan hadisin? Me dalilin sanar da su wannan? Ya ga musu dai ga abin da zai faru. To ga abin da yake umartar su da shi, shine ya ce fastausu bi ahliha khairan, ku yi wasiya ga mutanensu, ku yi alkhairi gare su. Wato duk abin da za ku musu, ku masu alkhairi banda cutarwa. Idan Allah ya ba ku dama kun ci garin da yaƙi, to ku cutar da su. Fa inna lahum zimmatun wa rahiman, domin a gare su, tsakaninmu da su akwai menene? Akwai alƙawari, wa rahiman, da kuma zumunta. An gane? Saboda yana sanar da su akwai wannan, saboda idan kun ci su daƙi, ina muku wasiya da ku yi wasiya a game da su da alkhairi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya cewa fa idza taftahuha, fa idza taftahuha, idan kun buɗe ta, an gane ko? Wato idan kun ci su daƙi, Fa idza iftahtumuha, idan kun ci su da yaƙi, fa ahsinu ila ahliha, to ku kyautata zuwa ga mutanen wannan garin. A to ran haka ya ce, fa inna lahum zimmatan, domin akwai alƙawari gare su, wa rahiman, da kuma zumunci. Aw qala, ko kuma cewa yayi zimmatan wa sihran, alƙawari da surukuta. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka, saboda wannan zumunta da alƙawarin, to idan kun ci su da yaƙi, yake umurtan su lallai waɗannan mutanen, duk da yake ba su musulunta ba, an gane ko, an ji an ci su da yaƙi kayan ma su shiga musuluncin, to an ce ka cutar da su, kaya musu abin da zai zama cutarwa gare su, a tausasa musu. Saboda me? Saboda zumunci. Ashe zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma yanzu za ka samu zumunci, rigima za ta faru tsakanin wani da wani, amma ba zai kalli zumuncin da ke tsakaninsu ba, ya raga mashi, ko ba haka ba? To wannan hadisin yana nuna mana cewar in dai har akwai zumunci tsakaninka da mutum, to ya kasance ragowar da za ka yi mai to ta sha bamban da wanda ba ku da zumunci, ko? Wato ya kamata a samu ƙari tsakaninka da wanda ma ba ku da zumunci. To amma wani ba ruwan shi da wanda suke da zumuncin da wanda ba su da zumunci, duk ɗaya ne a wurinsu. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, shi kuɗi kawai ya sani idan harkar kuɗi ne, ko ba haka ba? To zumunci al'amari ne muhimmi. Kun dai ji waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai idan har sun ci garin nan da yaƙi. Ka ku ga in an ci gari da yaƙi, ai lokacin ne ma ake da iko da su, a murɗa su yanda ake so. Amma Annabi yake nuna musu akwai zumunci tsakaninmu da su. To saboda wannan zumuncin, ku tausasa musu. Qala ulama, malamai suka ce, arrahimul lati lahum, to wannan zumuntar da ke tsakaninsu, me ya haɗa Annabi da su wanda har Annabi yake cewa akwai zumunta tsakaninsu? Shine ce kaunu Hajara ummu Isma'il salawatullahi alai minhu, kasancewan Hajara mamar Isma'il, Annabi Isma'il, an dai san tarihin ta ko? To minhum, daga cikin su take, su mutanen wannan garin. Kaji fa, wato ita su tsatsan tsatsan su ne. Haka sun tazarar da ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ibrahim da Ismail, ai akwai nisa ko? To ka duba shekara nawa, kakanni nawa ne tsakaninsu. Amma Annabi saboda wancan alaƙar ya ce menene? Akwai zumunci. Amma wani za ga ma a kakan ma fa an haɗu, kakan farko kakansu ɗaya, amma uba ne ba ɗaya ba, shi yana ganin ma zumuntar ta yi nisa. To wannan ka duba tazarar da ke tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Ismail, amma Annabi yake cewa akwai zumunci tsakaninsu, har yake cewa a tausasa mu kafirai waɗanda aka ci da yaƙi saboda su. Kaga wannan ke nuna menene? Girman muhimmanci wato akan na zumunci. Wasihiru, ita kuma wannan surkutan da ke tsakaninsu, kaunu Mariyatu ummu Ibrahim bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhu, kasancewan Mariya cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai da ake cewa Mariya, to kasancewanta daga cikin su take, matar shi ce, amma kuma ita daga cikin su take, an gane? To kenan surukan shi ne kawai, kabila ce can garin take. To ina ga 'yan gida? Kaga wani ma in ba wanda ya baka auren ba, kai shine kawai surukinka, kanin uba da wan uba, uban mata kenan ko, za ga ba ɗauke su da muhimmanci ba. To amma yau ga Annabi ya nuna mana 'yan garin ma sun zama surukai, ba ma waɗanda suke 'yan gidan ba. To waɗannan abubuwa malam da ya kawo mana su ne don mu lura da zumunci da kuma ainihin surkuta ɗin, ita ma abu ne wanda yake ya yi raguwa saboda shi. Saboda ka kenan kai ma shi idan ka yi aure wani wuri, aka baka aure a garin, garin ya kamata a ce ba ma 'yan gidan kawai ba, ya kamata a ce akwai raguwa tsakanin ku da 'yan garin in wani abu ya faru. In kuma wani abu ne na a taimaki garin, kana da damar taimako, bai kamata ka wasa ba. Domin me? Saboda matarka, dangin matarka ne. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: Yace lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan ayar ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabin, lokacin da Allah ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ayar, inda Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kayi gargaɗi ga danginka makusanta. Ka kenan ashe dai makusanta suna da matuƙar muhimmanci, Allah ya ɗauke su da muhimmanci. Saboda haka gashi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi wa mutane duniya gaba ɗaya kira su, amma kuma aka waro mashi kuma aka ce dangin shi ma na kusa su ma kai manta da su. Kaga kenan ashe dai dangi suna da girman haƙƙi akan mutum. Saboda haka abu ne wanda yake buƙatar kulawa. To lokacin da wannan aya ta sauka, to Annabi ko dama wani hadisi ya Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambayi Aisha ko aka kice mata ma khuluqun nabi sallallahu alaihi wasallam, ko me ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sai da ta tashi ba da ansa sai ta ce khuluquhu alquran, ɗabi'unsa menene? Qur'ani. Idan kana so ka san ɗabi'un shi, kawai ka karanta Qur'ani. Idan ka karanta Qur'ani zaka ji inda Allah ya yi hani ko, to kai ka ɗauka Annabi bai yin wannan abu. Kuma zaka ji inda Allah ya ce ai wani abu, to Annabi yana yin shi. To shine ɗabi'unsa. To tunda wannan ayar ta sauka, to shi ko Annabi bai saku saku ba, nan take tara mutanensa. Shine ko sai ya ce menene? Da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya kira Quraishawa, ai su ne makusantansa, dan shi ba Quraishi ne. Sai kira su gaba ɗaya. An ce ashiratakal aqrabin, danginka na kusa, amma da ya tashi kira suwa kira Quraishawan gaba ɗaya, ba wai ƴan gidansu na kakan shi gidansu Abdul Muttalib su kawai kira ba, Quraishawa gaba ɗaya. Eh, su ya kira, duk dangin shi ne. An gane? Saboda kaga kenan wannan abun ba na wasa ba ne, amma yanzu muna ɗaukar shi kamar da saku-saku. Kaga wannan ya ɗauke sa matsayin dangin shi. Na'am. Na'am. Ya zama ɗan wannan ɓangaren siriki kenan. Wannan siriki, in an baka, wanda ya baka aure ya zama siriki. Eh, yawa yawa, ka mutunta su. A ba ma dangin ba ma, har garin, tun daga shi garin Annabi ya nuna saboda wannan surukutar da zumunci a sauƙaƙa musu. An gane? Saboda ka zumunci yana da ainihin babban abu ne a musulunci da kuma surkuta, ballantana wanda ya haifa ɗin. Yawa. Saboda kenan kowa ya tsaya a matsayinsa. Shi kuma siriki kada ya zo abin da zai tunzura ya sa shi kuma ya zo ya yi menene, ya sa wannan shi ɗan ya shiga zuciyar shi, ya zo kasa yin sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Ko yana daga cikin ma nasiha da ake ma yarinya, ko in ta je gidan nan ta yi abin da zai zama girma ga gidansu, kar ta ɓata musu suna, ko dan in ta je ta tsiya za a ga rashin girman ma mutanen, za a ce gidan ko ba su iya tarbiyya ba ne. Saboda yana daga cikin abin da ake mata nasiha, in ta je ta zama wakiliya ta ƙwarai, wakiliyar gidan ta gari. Duk abin da ta yi na ƙwarai kaga za a yaba mu gidan, za a ce kai ayan gidan wani fa, za ga ana son aure a gidan. To shine da ya tara su, fajtama'u, sai suka tattaru. Da ya zo yana kiran su fa'amma, sai kiran na gaba ɗaya, ya kira su gaba ɗaya, wato ya kira jama'a sai wato sai ce mai wa khassa, kuma ya kira na daban-daban, wato yayi na mutane da dama, kuma ya kira suna mutane ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Shine yake cewa wa qala, yake cewa ya bani Abdushams, kaga ya mutane ne da ku, ya ku ƴaƴan Abdushams, zira'ansu, kaga ya game su, yayi umum ke, bai ware wani mutum ɗaya ba. An kizu anfusakum minan nar, ko ya Ka'ab, ya bani Ka'ab, ko ya ku ƴaƴan Ka'ab bin Lu'ay, bin Lu'ay, an kizu anfusakum minan nar, ya ce ku tsamar da kanku daga wuta, wato ku kare kanku daga menene? Wuta. Ya bani Murra, ya ku Bani Murra bin Ka'ab bin Ka'ab, anqizu anfusakum minan nar, ku kare kanku, ku tsamar da kanku daga shiga wuta. Ya Bani Abdumanaf, ya ku Bani Abdumanaf, anqizu anfusakum minan nar. Ya Bani Hashim, ya ku Bani Hashim, anqizu anfusakum minan nar. Ya Bani Abdul Muttalib, ya Bani Abdul Muttalib ko, anqizu anfusakum minan nar. Kaga waɗannan da ya kira, kaga shi duk Qurayshawa ne, kowanne gida daban-daban, duk su suka haɗu Qurayshawa gaba ɗaya, tattara su, duk ƴan uwan shi ne. Kaga wannan da ya kira su a gaba ɗaya, kuma da ya ce wa khassa, sai kuma ya koma ce ya Fatimatu, ya ke Fatima, ya shi kenan ko ya kira, ai tana cikin wanda ya kira da su, ita ma ta shiga ko, tana cikin Qurayshawan, tana cikin abin nan, Banu Abdul Muttalib ko, tana ciki, amma kuma ya kawaro ta kuma saboda me? Ya ba ta muhimmanci, ai shi dan yana son ta. Ya ce mata anqizi nafsaki minan nar, ki tsamar da kanki daga wuta. Sai ya ce masu fa inni la amliku lakum min Allah shay'an, domin ni bana iya mallaka muku komai daga Allah in har kun ƙi yin imani. An gane ko? Ba zan iya ceton ku ba gobe kiyama. Allah ya ce abi Allah, abi manzon Allah, kai kuma ka ce baka yadda da Allah ba, baka yadda da manzon ba. To an je kiyama, ni wannan dangantakar da kuke gani tsakanina da ku, hakke Fatima da nake kike yata, to ba zan iya wadatar da ke da komai ba. Haka ya tara sai musu nasiha. Sai ya ce masu ghaira anna lakum rahiman ko, sai dai kawai kuna da wata menene, zumunta, kuna da zumunta da ni. Sa'abulluha bi balaliha, zan jika ta insha Allah, da sannan zan jika ta da ruwanta. An gane kenan? Sai aka kwatanta ta kamar wata menene, kamar ƙasa wadda ta bushe. Zumuntar da ke tsakaninsu duk da suke, ai su waɗannan mutanen da ya ce ba zai amfanar da su ba, ai ba yana ni gaba ɗayansu ba, a cikinsu ai akwai musulmai ko akwai kafirai. To kafirai yake ni ba zai iya wadatar da su. Wanda ya ƙi musulunci to ba zai taɓa mai amfanin komai ba, sai me? Sai amfani ɗaya zai mishi. Menene? Shine wannan zumuntar da ke tsakaninsu da zai jika ta, wato zai sadar da zumunci tsakaninsu. Ko da kai kafiri ne, annabi zai ma abin da ya dace na nuna cewa shi ɗan uwanka ne. To amfanin da kawai zai ci kenan. Amma an kai ba musulmi ba ne, to ba zai amfanar da kai ba ko. Amma in mutum ya musulunta ya bi annabi, to zai mai amfani kenan gobe kiyama. Saboda menene? Ya zo da addini, ka bi, bin wannan addini zai zama menene? Ya maka amfani, ya wadata, ya ainihin menene, ya mallaka ma wani abu, saboda ya zo maka da shiriya kuma Allah ya taimake ka bi. To saboda haka nan da ya ce ba zan amfanar da ku da komai ba, na iya mallakan komai a gare ku. To waɗanda ba za su amfana da shi ba su ne menene? Waɗanda suka ƙi bin musulunci. Amma musulmai daga cikinsu za su ci menene? Riba shi biyu, saboda sun bi shi, kuma sannan ga zumunci wanda zai musu. Kaga kenan wannan ke nuna mana menene? Wajabcin sada zumunci, dan saboda gashi annabi ya ce ghaira anna lakum rahiman sa'abulluha bi balali. An gane ko? Duk da suke su Qurayshawan da yawan su ba su musuluntan ba, da kuma cikin dangin shi na tsatso wa'anda ba su bi shi ba, to su ma ɗin yana sadar da zumunci duk da suke kafirai. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Saboda haka kaga kenan wannan ya zama wajibi dan uwanka, balantana to mu yanzu da muka samu kanmu kamar mu Hausa ɗin nan, musamman mu na nan yankin, za ka samu tun daga kakanka ma baka ma taɓa jin labarin kafirci ba a gidanku, ko ba ka ba, baka taɓa ji ba. Duk dangi ko gaba ɗaya, hagu da dama, sama da ƙasa, ko ta ina duk musulmai ne. To aka ga mu ne amfani da wannan hadisin ma ya zama dole akan mu. To su can gashi annabi ya nuna ko da kafiri ne, zumuncin da ke tsakanin su ke tsakanin ku ka yanke. To balantana za a ce musulmi ne wannan kuma ɗan uwanka, kakan kuma ɗaya ko uba ɗaya, amma saboda san duniya an watsar. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, zancen shi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa bi bilaliha huwa bi fathil ba'i, yima ba'un da yima ba'un fataha, a ce bi bala, bi ba, an gane? Asaniya ba'un ta biyu amma ko Wa kasriha, da kuma yi mata kasra. Kowanne zaka iya karanta ka ce bibila ko bibalaliha, an gane ko? Wal bilal, abinda ake ni da bilal ba wancan na suna ba ko? Ya ce alma'u, ruwa, wato zai jika ta, sa'abullaha, zan jika ta da ruwanta, an gane ko? Wato kenan yanke zumunci kamar menene? Abu ne mai zafi, an gane? Kamar ƙonannen abu ne, abu ne ya ƙone ya ɗauki zafi. To idan ka sadar, ka yi menene? Ka jiƙa shi ya yi sanyi. Wa ma'anar hadith, abinda hadisi da yake nufi, sa'asiluha, zan sadar da ita, ita zumuntan da yace sa'abulluha bi balaliha, wato zan sadar da ita zumuntan. Shabbaha qadi'ataha, ya kwatanta yanke ta ita zumuncin ko bil hararati, da abu mai zafi, tudfi'u bil ma'i, wanda ake bice ta da ruwa, an gane ko? Wato ana kashe shi da ruwa. Wa hadhihi tabarrudu, wato wannan sanyayawa ne bisilati, ta hanyar sadar da zumunci. A lokacin da wani yake jin haushinka cikin yan uwanka, sai ka ɗauko wani abu, Allah baka wadata, sai kai mishi abin alkhairi, zai ji sauƙi, ƙiyayyakin da yake ma zai rage ko? Sai dai mai hasara, in tsakaninku akwai hasara kuma sannan ka ƙara, dama shi kwata-kwata bai ƙaunar alkhairi ta tare da kai. To a lokacin da ka yi mai alheri kuma ka ɗauko kuɗi ka bashi, to sannan ka ƙara ƙona mai zuciya kenan. Amma in dai dan kawai wani abu ne ya faru tsakaninku, dama ya san yana son ka a matsayinka na ɗan uwan shi, yana son ka, amma yau da gobe wata rigima ta haɗu, ka ba shi haushi, kila ma aka yi zage-zage, aka yi buge-buge, can wata ran ka ɗauko kyauta ka ba shi, ka rage wannan haushin da yake ji naka. وعن ابي عبد الله عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم جهارا غير سرا. Wannan yake wannan sahabin Amru bin As ko yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naji shi yana faɗa jiharan, a bayyane, ghayra sirran, ba a asirce ba, dan ya ja hankalin mu. Kai mai saurare, wannan magana da yake so ya gama kamar da hankali kanta, ina jin shi yana faɗa a bayyane ba a asirce ba. Ba wani lokaci da duk in annabi ya tashi yi ta yake a bayyane don kowa ji, dan abin ya zama abin sananne ga mutane, shi yasa yake a bayyane. Yace menene? Ya kule yana cewa inna ala bani fulanin laisu bi awliya'i, lalle kun ga mutanen banu wani, yace ba masoyana bane, kwata kwata ba masoyana bane, an gane ko? Innama waliyallahu, waliyina, wato masoyina, majibincin al'amarina shine Allah, wa salihul mu'minin, da kuma managartan mu'minai, managartan bayan Allah sune masoyan shi, sune majibinta al'amarin shi. Amma kun ga banu wani ba masoyana bane. An san wanda yake nufi? Banu Abdul Muttalib, kakan shi Abdul Muttalib, dangin shi na wanda suka haɗa kaka na Qurayshawa da sauransu, yace ba masoyan shi bane. Dukansu yake nufi? Kafiran cikin su wanda basu musulunta ba, an gane ko? Ba masoyan shi bane, saboda aya cikin su akwai kafirai, su ya tawama da su. Yace san ba waliyan shi ba, ba mazubata, ba sa ƙaunar juna. Yace shi mai ƙaunar shi ne Allah. Amma me sai kuma wa salihul mu'minin, da managarta waɗanda ke aiki na ƙwarai cikin mu'minai. Kaga kenan wannan ke nuna mana ashe wanda ya kamata ya zama waliyinka, masoyinka, shine wane ne? Mumini, ba ɗan uwanka ba. Allah ya taimake mu Hausa muna da ƙoƙari wajen wannan ko sabanin wasu kabilun kabilanci ne kawai ke a zuciyarsu. Mu kawai Hausawa Allah ya taimake mu, musulunci na mun ɗaukai da muhimmanci ta yanda ko da faɗa ake, in dai addinin ku ɗaya, za ka ga an yi menene, ko ba kabilan ku ɗaya ba, in dai addinin ku ɗaya. Yanzu misali da za a ce faɗa ya tashi tsakanin Yarbawa da Musulmi da Hausawa, Hausawa suna kawai su ga wani Bayarabe musulmi suna iya ɓoye shi, ba za su buge, saboda me? Kaga mun ɗauki musulunci da muhimmanci. Amma su wasu ƙabilun fa, za ka samu in dai kai ba ƙabilan ba ne ko addinin ku ɗaya, za su kashe ka. Saboda ka wannan ɗabi'a ce mai kyau da Allah maɗaukakin sarki ya sa mana muka gaje ta, ba mu san sanda Allah ya tsirar da ita a zukatanmu ba.
Wannan ke nuna cewa musulunci ya yi ƙarfi a cikin zuciyar menene? Bahaushe. Saboda haka sai ƙoƙari ya gyara kurakuran da ke ciki. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana soyayya tsakanin kai da wani ta kasance menene? Ta addini. Gashi waɗancan ƴan, gashi har da jikokin Abdulmuttalib ciki. A Qurayshawa ma akwai ƴan kakan wanda suka haɗa kaka, amma Annabi ya ce laisu bi auliya'i, su wannan ba musulunci ba ne. Amma sai kawo san wa'anda ba su da dangantaka ta jini, ya ce menene? Su suna cikin waliyansa da Allah da su. Saboda me? Saboda sun shiga musulunci. Shine Annabi yake magana nan. Sai Annabi ya ce walakin lahum rahimun, sai dai suna da zumunta su waɗannan kafiran da suka yi imani shi, waɗanda suke kuma dangin shi ne, suna da menene? Zumunta. Abulluha bi balaliya, irin wancan hadisi, ina zukata da menene? Da ruwanta. Wato yana sadar da wannan zumuntar, duk da yake tsakaninsu suna ƙin shi, ba sa fatan alkhairi gare shi, duk da yake ɗan uwansu ne, to shi wannan zumuntar ba zai wasa da ita ba. Saboda jama'a, mu kula da zumunci. Duk hanyar da ka samu, duk damar da ka samu, ɗan uwanka, kada ka yi abin da zai ɓata zumunci da ke tsakanin, kuma kada ka raba zumunci tsakanin wasu da wasu, don saboda sharri ne ko sanadiyar shi mutum yana iya shiga wuta. Mun riga mun karanto hadisi ba. Kuma sanadiyar sadar da shi zaka iya samun aljanna. Saboda haka ashe ka kenan bai kamata ko da magana ba ne ka haɗa wata magana wadda za ta yanke zumunci tsakanin wani da wani. In kai wannan baka kyauta ba, mutum yayi haram. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wal lafzu lil Bukhari, amma lafazin na Bukhari ɗauko. Kenan shi Muslim a ruwayan shi za a iya samun canjin kalmomi. Wa an Abi Ayyub Khalid ibn Zaid al-Ansari radiyallahu anhu anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, akhbirni bi amalin, ka bani labarin wani aiki, yudkhilni aljannata, wanda zai shigar da ni aljanna idan na yi shi, wa yuba'idni minan nar, kuma ya nisanta ni daga wuta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, ta'budullaha, in kana son wannan to ka bauta wa Allah. Ai shine na farko ko ikhlasi kenan, wato tauhidi, ya yadda da Allah. Bayan ya yarda da Allah, bayan dai kana matsayinka na musulmi, ka bauta ma Allah, bauta ma Allah kuma ka annaka tarau. An gaya mana yadda ake bautan Allah ko in zaka bauta ma Allah, ka yi bauta masa kamar kana ganin sa. Wala tushrik bihi shay'an, wala tushriku bihi shay'an, kada ka hada shi da kowa. Ka bauta ma Allah kuma ka tabbatar baka yin tsafi, da abin da yake shirka ne ka nisance shi, kuma ka mutu a haka. Wa tuqimus salata, kuma ka tsayar da sallah. An ji fa waɗannan abubuwa. Wa tu'tiyaz zakata, kuma ka bayar da zakka. Wa tasilur rahima, kuma ka sadar da zumunci. Kenan ba za ka raba su ba, dole ka haɗa waɗannan. Ai duk mutumin da bai bautan Allah, ina shi ina magana shiga aljanna? Babu ko. Wala tushrik bihi shay'an, kuma idan ka zo kai shirka, ka mutu da shirka, anya za shiga aljanna? Fau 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 ko. Wa tuqimus salata, idan mutum bai tsaye da sallah, ai ba magana aljanna ko. Kai kenan kowanne babba ne. Wa tu'tiyaz zakata, haka nan ma ba da zakka. Idan kana yin zakka, kana da dukiyar da za ta isa ka ba da zakka, amma ka ki bayarwa, kana jin kyashi, ka yi buhu 100, kai kana gani ya za ka ɗauki 10 ka bayar ne, kuma kai murna Allah ya kai ka wannan matsayin, amma kai kana ganin yawanta. To ai hadisai sun nuna mana yadda abubuwan za su kasance ranar gobe kiyama ko. Za wannan dukiyar za a misalta ta koma menene? Shuja, ta koma wani kumurcin maciji, ta zo ta nan ɗeka, ta zo tana saraka, tana ce ma ni ne dukiyarka, ni ne ana kanzuka ko ana maluka ana kanzuka. Tana saran mutum saboda me? Ka tara ta duniya, ka tara, Allah ya baka abin zakka, ka kin zakka. To wannan zakkar da ka ki bayarwa, ranar lahira za ta zama macijiya, za ta ringa saraka a cikin wuta. Ashe ka yake na rashin ba da zakka shi ma yana menene? Wuta yake kai. Ko da ka yi sallah, kana sallan, kuma a zakka ana samun matsala, za ka iya shiga wuta kenan. Sannan kuma wata silur rahim, kuma ka sadar da menene? Zumunci.
Waɗannan na bayan duk in kana su, amma sadar da zumuncin kuma ya yanke shi ma za a iya samun matsala ko? Na hadisan da makaranta ba su nuna mana wanda duk yanke Allah zai yanke masa. Kuma yana jin can baya ma mun karanta wani hadisi wanda ke magana akan tsallakewa, menene wani hadisi da ke magana akan tsallake siradi ko, wanda da zumunta da menene za su sa ko gefe. To ka kenan zumunta al'amari ne wanda yake wajibi mu kula da shi. Allah ba mu ikon kula. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Salman bin Amir radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, idza afdara ahadukum, idan ɗayan ku ya sha ruwa, wato yana azumi, mai azumi ko, sai aka kira sallah lokacin buɗe baki yayi, wato buɗe baki, idan ɗayan ku ya buɗe baki nan ya kamata in ce, idan ɗayan ku ya buɗe baki daga azumi, ya tashi yin buɗe baki na idan ya tashi yin buɗe baki ba, idan ya tashi yin buɗe baki, falyufdir ala tamrin, to idan ya tashi yayi da menene? Yayi da dabino, shi yayi falala. Saboda idan ka tashi yin buɗe baki kayi da dabino. Allah ya sa wannan umarnin umarni ne wanda yake ba na dole wanda za a ce idan ka saba ya zama haram ba, ka za ka samu zunubi, amma dai yin shi zai sa ka samu falala, rashin yin shi kuma zai sa ka rasa lada. Don saboda wani lokaci, musamman lokacin zahi ko, mutum zai kasance sanda za ka yi azumi shi ba abin da yake buƙata sai ruwa. In ka ci nan ma za ka ji kila ma ba zai wuce ba. To sai dan ka samu kanka a wannan yanayin, ka sha wahalan azumi, amma in matuƙar kana da damar da za ka yi cin dabinon nan, shi ya kamata ka fara da shi. Fa innahu barakatun, domin shi yin sahur ko yin buɗe baki da dabino albarka na cikinsa. Saboda mutum ya daure. Fa in lam yajid tamran, idan bai samu dabinon ba fa, falma'u, to sai amfani da ruwa, sha ruwa, ba ruwa zallan ruwa, in ba dabino sai ruwa, shine na biyu. Ba menene ba, ba kunun aya ba, ba zoɓo ba, ruwa kawai shi gaban su yake wannan. Fa innahu dahurun, domin shi ruwan menene? Tsarki ne. Wa qala, sai annabi ya ci gaba da cewa, as-sadaqatu ala al-miskini sadaqatun, ko yin sadaka akan miskini, ka samu wani miskini bawan Allah talaka wanda bai da komai kai mai sadaka, lalle sadaka ne, inji annabi, sadaka ce kwara ɗaya. In ka ɗauki tiyan masara ka ba miskini wanda bai da shi, yau bai da abin da zai ci, yana ta tunanin ina zai je ya samu, har zuwa bayan la'asar, kamar ma yanke ƙauna, kawai ka gwado tiyan masara ka bashi, to ka yi sadaka kwara ɗaya kenan. Amma sai ce wa ala zirrahimi, amma idan kai a ɗan uwanka isnatani ko sintani ko, to kai guda biyu. Idan shi wannan fakirin ɗan uwanka ne, to lada biyu za baka. An gane ko? In ɗan uwanka ne. Kaga dukkan wannan duk yana nuna mana muhimmanci a da kula da uwa. Sai ya ce sadaqatun wasilatun, ya zama ga sadaka ga kuma sadar da zumunci, ko ina za a baka lada. To amma da yawa mutane za ga sun zama menene ne giginya dan rashin sanin wannan albarkan ne, ko in ce wannan falalan. Wasu kuma koda sun ji, wata zuciya ce dai da Allah ba su, ko ta kiyayya na kiyayya ga wannan, shi ya fi so ya ba na nesa, na nesa kawai zai iya ba, amma makusantan shi bai damu da ya ba su ba, ya zama giginya, sai na nesa ke shan inuwansa. Rawu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Akwai sauran lokaci? Na'am. To alhamdulillah, lokaci yayi, insha Allah nan za mu dakata. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ainihin gafarta mana kurakuran da muka yi, kuma abubuwan da muka karanta, abin da ba mu gane ba Allah ganar da mu, kuskuren mu kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannan muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin amfani da waɗannan hadisan, ya ba mu ikon murƙushe shedan, dan abubuwa ne masu wahala ko Saboda shi ɗan ya riga ya shiga zukatan jama'a, abubuwa ne masu wahala kulawa da ainihin dangi. Zaka ga mafi yawanci matsalar da ake samu, mutane ga su da kuɗi, amma dangin su ya kamata a ce suna samun wani abu na sauƙi, wani abu na taimako, amma ba sa samu, ko sai dai mutum ya matse. Ko da yake so da dama masu kuɗi za ka samu kuɗin ba na Allah da Annabi ne. To irin waɗannan kuɗin ba a cika yin alheri da su ba. Saboda mutum na farko, inda yana so ya samu zarafin irin wannan, yayi ƙoƙari ga cewa dukiyar shi ya tsarkake ta, ko ya tsarkake hanyar neman ta, ya ringa fidda zakka, kuma ya kasance hanyar halas ya tara ta, ba ta haram ba, ba shirka yayi ba, ba zuwa aka yi aka sha jini ba, ko aka je wajen boka aka yi wani kulumboto aka tara, an gane, ko wani abu wanda za a samu, ko misali a ce mutum ya je ya yi maita don ya noma, ya samu gona, irin su zai wuya kaga suna fidda zakka da ya kamata. Da irin masu dodo ɗin nan, shi ma don noma, zai wuya kaga suna fidda zakka da ya kamata, balantana har ƴan uwansu shaida. To ire-iren waɗannan abubuwan, idan an duba su, an tsarkake hanyar nema, insha Allah mutum kuma yana da niyya, Allah zai ba shi taimako, kaga yana kulawa da ainihin dangin nasa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan zama lafiya da muke cikin sa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zartar mana da shi. Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu gama wannan babi har mu shiga wani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.